To Hajiya Jummai S. Abubakar, da yake ke ce shugaban hukumar zaɓe na Gimbiyan Dass mai kula da zaɓen ƙananan hukumomi da za a gudanar ranar 17 ga wannan watan, zuwa yanzu za mu so a ki ɗan mana ƙarin bayani kamar wani hali ake ciki game da maganan shirye-shiryen gudanar da zaɓen nan da ake ga dai kankama ranar Litinin 17 ga wannan wata na Agusta.
To, insha Allahu shirye-shirye sun yi nisa, don abin da ya rage kaɗan ya rage. Ko da yau ne aka ce mu yi, za mu harhaɗa mu tafi mu yi. Ai inda ka fita ma za ka ga su akwatin zaɓe, su takardun zaɓe duka ga su nan displayed a waje. So ka ga ashe mun yi nisa.
Wato kaman kayayyakin gudanar da zaɓen kaman da yawansu suna nan yanzu haka?
Da yawansu suna nan. Bai fi abu ɗaya ko biyu da babu ba.
To kaman a baya an tsame ƙaramar hukumar, kaman duka ƙananan hukumomi 20 ne yanzu za a gudanar da zaɓe, ko ya batun yake?
Insha Allah.
Duka ƙananan hukumomi 20 na jihar Bauchi. To kaman akwai wani shawari da zaki bayar, ranki daɗe, kaman ma mata da matasa da sauran waɗanda suke da katunan zaɓe game da muhimmancin a fito ranar Litinin ɗin nan a kaɗa waɗannan ƙuri'u?
Eh, to akwai. Kaga na farko, kowa ya tabbatar da yana da katin zaɓensa ready. Don dalilin da ya sa na faɗi haka, kowa ya fito ya jefa kuri'ansa wanda yake so, kada daga baya a ce kaza, a ce kaza. An ba da kowa dama da sauran kwanaki ya tabbatar da katin zaɓensa is ready. Then na biyunsa kuma, idan an je an yi layi, ba ma son hayaniya. Hayaniya kuwa shine tashin hankali.
A rumfunan zaɓe.
A rumfunan zaɓe. Don Allah, don Annabi, ina roƙonsu, ba a san Bauchi da haka ba. Bauchi ba ta da tashin hankali. Bauchi yana ɗaya daga cikin state masu zaman lafiya. Kuma na biyunsa, gashi muna da jajirtaccen gwamna wanda yake ganin komai na batun lafiya, zaman lafiya ba matsala. Su ma sun sani, su masu kaɗa ƙuri'a, don haka ba ma so a je ana faɗa, ana ture-ture, ana wani. Su bari a yi shi a hankali.
To kaman wasu lokuta da a buɗe rumfunan zaɓe da kuma lokutan da za a rufe?
To, ƙarfe 8 ne zuwa ƙarfe 3.
Na yamma.
Na yamma, eh.
To kaman sauran jami'an gudanar da zaɓe, kaman akwai wani horo da wannan hukuma ta ɗan musu?
Ai an riga an musu. An musu training har a local government level, su ma sun yi training.
Wata matakin ƙananan hukumomi kenan.
Eh, bayan su ƙananan hukumomin sun zo sun yi nasu a nan, sai aka bi su suka je suka yi ma nasu na gida a gida a kowace local government.
To kaman zaɓen zai tafi da har da maganan zaɓen kansiloli ne a haɗe?
A'a, mu namu za mu yi na ciyamomi ne, kansilan da ya ci ciyaman zai je ya rantsar da shi.
A ƙaramar hukumarsa.
A ƙaramar hukumarsa.
To kaman daga ƙarshe, menene saƙonki ga sauran su kaman 'yan takarkari waɗanda za su shiga cikin wannan zaɓe? Kaman akwai wani saƙo da kike da shi zuwa gare su?
Zaman lafiya. Su ɗauki abu yanda suka gan shi, su zauna lafiya da kowane jam'iyya. Kada a sami ce na ce da sauran jam'iyyoyi. A zauna a yi abu tsakani da Allah.
Ranki daɗe, muna godiya da kika.
Kuma daga ƙarshe ina da magana, wannan maganganun da na gaya maka, abin da shi gwamnan Bauchi ya yi mana ne, ya ba mu komai da muke buƙata. Mu a nan wannan hukumar zaɓe ba mu da wani tace na ce, don ya mana komai da ka sani na uba.
Domin a sami ingancin zaɓe.
Domin a sami ingancin zaɓe. Saboda haka zan ɗau wannan lokaci in mishi godiya. Allah ya saka da alheri, mun gode.
Ranki daɗe Gimbiyan Dass, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah sanya alheri.
Amin, amin.
Yau.